Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ta kai tayin fam miliyan 120.3 akan ɗan wasan nan wato Victor Osimhen. Al Hilal ta yi tayin fam miliyan 120.3 ga Napoli akan ɗan wasan gaban nan wato Victor Osimhen, ta da yi wa ɗan wasan tayin albashin fam miliyan 1 a kowane mako. Dan dai kulab na Saudi Pro League ta yi tayin euro miliyan 300, wanda ya daidai pounds miliyan 259, domin sayan dan wasan gaban nan wato Kylian Mbappe na Paris Saint-Germain a bana, duk da cewa ɗan wasan ya ƙi ganawa da su. Sannan kuma ta yi ƙoƙarin sayan dan wasan nan wato Leo Messi kafin ya koma Inter Miami. Ana tunanin Napoli za ta soma da euro miliyan 150 kafin ta fara nazari akan sayar dan wasan wanda ya ƙare a matsayin na ɗaya a cin ƙwallaye a gasar Serie A kakar wasa da ta wuce, inda ƙungiyar ta lashe gasar. Osimhen mai shekaru 24 ya kasance ɗaya daga cikin wanda ƙungiyar Manchester United ke son ɗaukowa a bazarar nan, inda a halin yanzu aka samu akasi a tattaunawa kan sabon kwantaraginsa da Napoli. Daidai Sky Italia ba ta rahoton cewa an yi wata ganawa tsakanin Napoli da kuma wakilan Victor Osimhen, inda aka cimma matsaya akan kwantaragin da zai kai shekarar 2025. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al-Ahli ta Saudiya na zawacin ɗan wasan tsakiyar nan na Fiorentina wato Sofyan Amrabat, wanda aka alakanta shi da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ana sa ran cewa Manchester United za su mayar da Amrabat akan gaba ne a cikin jerin sunayen 'yan wasan da suke son ɗauka bayan sun kammala sayan ɗan wasan nan wato Rasmus Hojlund na Atalanta. Rahotanni sun bayyana cewa Hojlund na da koma ƙungiyar ƙwallon kafan ta Premier a kan kuɗi fam miliyan 73, inda yake shirin bin sahun Mason Mount da kuma Andre Onana a Old Trafford. An yi tunanin farashin Amrabat zai kai kusan fam miliyan 30, kuma za a iya cewa hakan mai yiwuwa ne, inda zai hada da tsohon ɗan wasan Madrid ɗin nan wato Casemiro a ƙungiyar. Ten Hag ya san ɗan wasan Morocco da kyau, wanda ya horar da shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Utrecht. Ɗan wasan wanda ya faifan New Zealand ne, ya buga wasanni 50 a ƙarshen Ten Hag, inda ya zira ƙwallaye da dama kuma ya bada 10 aka ci.